Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku. Shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a je da babbar kotun jihar Kano ta zartar da hukuncin rataya ga wani magidanci jim kaɗan da samunsa da laifin kashe matarsa tare da binne ta a cikin gidan bayan da saɓani ya ɓulla tsakaninsu a kan shauran tuwo.
Hukunci dai da aka yi shine ya yi masa rataya har zuwa mutuwarsa. Zaɓi kuma yanzu ya rage gare mu idan muka ga da dalili da hujja ta yin appeal a ɗaukar ƙara domin kotu ta sama ta duba ta ga abin da ya dace.
Sannan za a ji yadda a sheka iyayen wani yaro ɗan shekara 5 suka ɗora hannu a ka bayan da wani mahaukacin kare ya ciji yaron, kuma asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka ce idan har ba a yi masa allura ba to zai koma yana yin haushi irin na kare.
Suka tafi kanti siyo alewa, a nan suka gamu da karen ya dabaibaye shi, da kyar aka samu aka kwaci yaron, amma an bi karen an kashe shi. Kar a bari a yi sati 2, in ba haka ba yaron abin da karen yake yaron zai iya yi.
Haka kuma za a je da unguwa uku aka zargi wasu matasa da babbake wani yaro da tafasasshen ruwan zafi jim kaɗan da zarginsa da ɗaukar musu keke.
Har da ma mai wuƙa suka ce in ba ka bai sun yanka ni. Ruwan zafin ma ba ma so ɗaya ba. Sai na ga an watsa mu, sai na ƙara gani an watsa mu kuma ana duka na. Na farko dai akwai Idi, shine mai keken. Na biyu akwai Alamin, na uku akwai Usman, na huɗu akwai Mahmud ana ce mai Luda, akwai Abdallah.
To za a jiyar da daga bisani aka gano cewa ba shi Tahir ne ya ɗauki keken ba, da kuma yadda wani alaramma ya yi barazanar yin ƙulla ciki ga wani mai adaidaita sahu da suka haɗa baki suka yashe masa kuɗi ₦50,000.
Kuɗin nan na neme su sama da ƙasa gaba ɗaya sai na rasa wannan kuɗi. Ga kuma yanayin damuna yadda ta koma, kuma zan iya cewa zan yi mamaki muna neman ne musu addu'a.
Ni dai suna na Rabi'u Sadauki Kura wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com, kuma za a iya sauraron shirin da ma waɗanda suka gabata ta Rahama Radio YouTube. A don haka a yanzu a fara da yadda a Mandawari da ke a nan birnin Kano, kwamitin tsaro na Bijilanti ya tafke wani dillalin kayan maye tare da zarginsa da sayarwa ga yara ƙanana suna sha suna burkicewa iyayensu.
Suleiman Mustapha a Kabara nake, an kama ni da Exol, ina sha ina siyarwa.
A yayin ganawarsu da Abubakar Ɗahir ya kasai, kwamitin tsaro na Bijilanta a Mandawari a bisa jagorancin Abba Sunusi Kamfa ya ce za su danka matashin ga ofishin 'yan sanda na Mandawari.
Yara 'yan ƙasa da shekara 15 biyar ina siyar musu ƙwaya, muka samu nasarar taho da su, za mu miƙa shi ga hannun hukuma.
Akwai buƙatar bullo da dabarun magance yadda matasa ke dillancin kayan maye ta hanyar jan su a jika, musamman a cikin kwamitocin tsaro, tare da toshe wuraren da suke sayo kayan mayen. Hakanan masu hannu da shuni suke tallafa wa kwamitocin tsaro domin dai a gudu tare a tsira tare. To a nan gaba kaɗan a rahoton Gane Muna Hanya za a jiyar da babbar kotun jihar Kano ta zartar da hukuncin rataya ga wani magidanci jim kaɗan da samunsa da laifin kashe matarsa tare da binne ta a cikin gida bayan da saɓani ya ɓulla tsakaninsu a kan shauran tuwo.
Ana tuhumarsa ya kashe matarsa. Hukunci dai da aka yi shine ya yi masa rataya har zuwa mutuwarsa.
A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga muleka unguwa uku gidan tsamiya, inda a yanzu haka hankula suka karkata ga yadda aka azabtar da wani yaro ta hanyar babbake shi da tafasasshen ruwan zafi bayan da aka zarge shi da satar keke. Wannan yaro mai suna Tahir Abubakar Tahir, an ce wani mai suna Idi ne da abokansa suka bankare shi tare da yi masa wanka da ruwan zafi, kana suka babbake shi.
Da Al'amin da Sadam, sai Sadam ɗin sai ya ja ni gefe, sai yake tambaya ta magana keken shi fa ya za a yi. Sai nake ce mai ai ni keke ban san magana ba. Sai na ga sun zagaye ni. Da har da ma mai wuƙa nake suka ce in ba ka bai sun yanka ni. Dan ɗayan ma har kamar ya kawo min ma wuƙar. Ruwan zafin ma ba ma so ɗaya ba. Sai na ga an watsa mu, sai na ƙara gani an watsa mu kuma ana duka na. Na farko dai akwai Idi, shine mai keken. Na biyu akwai Alamin, na uku akwai Usman, na huɗu akwai Mahmud ana ce mai Luda, akwai Abdallah.
An ce wani mai suna Mujahid shi ya fara zargin Tahir da satar keken kafin daga bisani su yi masa taron dangi akan idon manya.
A yanzu haka dai an ce an gano wannan keke, kuma gaskiya ta yi halinta, an ce ba shi Tahir ne ya saci keken ba. Tuni dai ofishin baturen 'yan sanda na 'Yar Akwa suka tafke mutane guda uku daga cikin matasan da ake zargi, a inda kuma wasunsu aka ce sun ranta a nakare. Barista Tahir Haruna Malam Madori gogaggen lauya ne daga tsangayar SH garin Gabas San Andoko, ya ce a matsayinsu na masu kare haƙƙin bil'adama ba za su taɓa bari batun ya bi ruwa ba.
Ita kuma matar ta je ta da yaran ‘ya'yanta gidansu, shi wanda ake zargin ya ɗauke ke, ta zo gidanta suka masa dukan tsiya da bulala, kuma suka watsa masa ruwan zafi, gaba ɗaya jikinsa ya ƙoƙone gaba ɗaya. Kuma take ikirarin ita tana da 'yan uwa ma'aikata, kuma ta ce mana ma yaron bayan duk wannan cin zarafi da ta masa tana so ta ga gatansa. To a inda mu kuma muka shigar da ƙarar yaran, an kama guda uku tare da ita a Yar Akwa Division. Daga nan aka yi transfer case ɗin zuwa State CID, inda 'yan sanda suna ƙara faɗaɗa bincike.
Barista Tahir Haruna Malam Madori ya ce har cibiyar rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke a Bompai suka je domin bibiyar haƙƙin shi Tahir. Kana ya zargin wasu masu ido da kwalli na ta ƙoƙarin ganin ba a yi adalci ba.
Insha Allahu mun yi alkawari a matsayinmu na lauyoyi za mu bi wa wannan yaron haƙƙinsa insha Allahu. A nan muna amfani da wannan dama mu ƙaro rundunar 'yan sanda ta jihar Kano godiya wajen hoɓɓasa da suke yi su ma da ƙoƙari wajen faɗaɗa bincike da suka yi domin su ga an ƙwato wa shi wannan yaro haƙƙinsa.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano. Na tuntuɓe shi, ya ce ai sai yanzu ma suka samu labarin faruwar al'amarin, a don haka za su bincika tare da tabbatar da adalci. Akwai buƙatar matasa su kiyayi ɗaukar doka a hannu domin kaucewa yin da na sani da cizon yatsa. To kafin ajiyar da iyayen wani yaro suka ɗora hannu a ka bayan da wani mahaukacin kare ya cizon musu ɗa kuma ɗan shekara 5 kacal da haihuwa. Na ga je ga yadda wani Alaramma ya ce wani direban a daidaita sahu ya dira shi da ka a saboda yadda ya zarge su da yashe masa kuɗaɗe ₦50,000 jim kaɗan da ɗaukar sa a sheka. A yayin ganawarsu da Salisu Usainu Usman, Alaramma Muhammad Ismail ya ce yana zargin direban a daidaita sahun bakinsu ɗaya da wanda aka ɗauka har ya yashe shi.
Gaskiya zan kira dai ga masu adaidaita sahu akan gaskiya su ji tsoron Allah su tsankake wannan sana'a tasu. Dan na hau adaidaita sahu ne gaskiya da kuɗi ya kai ₦50,000 a jikina. To da na sauka kuma kuɗin nan na neme su sama da ƙasa gaba ɗaya sai na rasa wannan kuɗi.
To kana nufin su suka ɗauke ma kenan ko yaya?
To gaskiya haga Allah ba zan ce su ba, tunda na hau ne da mutum ɗaya ya hau a ciki ya sauka. To kuma ban sakamakon ban duba aljihun nawa ba sai da na sauka sannan na taɓa aljihun na ji ba kuɗin a ciki.
Alaramma Muhammad Ismail ya ce dukkanin wanda ya yashe shi to ya kiyayi kansa, domin duk wanda ya ci buzun malam to dole ya yi aman gashi.
Ga kuma yanayin damuna yadda ta koma, roƙona dai a duba Allah, a duba annabi, a duba kuma girman Alƙur'ani. Kuma zan iya cewa zan yi mamaki, muna neman ne musu addu'a.
To a nan kuma iyayen wani yaro ne suka ɗora hannu a ka bayan da wani mahaukacin kare ya ciji yaron ɗan shekara 5 a sheka unguwar Kudu. A yayin ganawarsu da Salisu Husainu Usman, mahaifiyar yaron wato Mariya Ado ta ce likitoci daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sun ce idan har ba a yi wa yaron magani ba to zai koma yana yin haushi irin na kare.
Yaro ne kare ya cije shi, mahaukacin kare. An rubuta mana kuɗi allura 27,600. To kuma ba mu da halin da za a biya. Wanda Allah ya nufa ya taimaka a yi mishi allura na, an ce nan da sati 2, kar a bari a yi sati 2, in ba haka ba yaron abin da karen yake yaron zai iya yi.
To yau kwana nawa kenan da faruwar wannan al'amari?
Yau kwana 3 da cizon karen nashi, ba a samu mai karen ba, an bincika, amma an bi karen an kashe shi.
Yaron shekararsa nawa?
Shekararsa 5.
A yanzu haka dai ₦27,600 ta kakare wa iyayen wannan yaro domin ake yi masa allurai. Shin ko ta yaya za a kare kai daga cizon mahaukacin kare? Ga Dr. Umar Sharif Abdulsalam, likita kuma malami a ɓangaren koyar da kimiyyar magunguna a Jami'ar Bayero da ke nan Kano.
To abin da yake faruwa idan mahaukacin kare ya ciji mutum, zai iya yiwuwa cewa wannan karen na ɗauke da ƙwayoyin cuta wanda ake cewa na rabies, wanda dangin cuta ne na virus, kuma karen zai iya sawa mutum wannan cuta a inda ya wannan wato cizo din. Idan an kawo mutum asibiti, likita zai yi tambayoyi. Idan ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar wannan cuta din, nan take za a fara ba mara lafiya magani na gaggawa, wanda idan ma akwai wayannan ƙwayoyin cuta din sun shiga jikin ɗan adam, wannan magani din zai je ya narkar da ƙwayoyin cutar. Sannan duk wanda yake da kare a unguwa ko a gida, yana da kyau ya ɗauke shi ya kai shi asibitin dabbobi. Akwai tsari da ake na ba wa wayannan karnuka allura wanda za ta hana wannan ƙwayan cuta ta rabies ta shiga jikinsu, sai ya zama na koda sun yi cizo ba za su sa wannan ƙwayan cutar ba, balle mutum ya kamu da wannan ciwo na rabies da ake cewa ciwon mahaukacin kare.
To yanzu kuma ga Fatima Haruna ɗan gabarin za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo.
To saƙon farko cewa yake, haba bawan Allah, ai da ka haƙura da halin da kake ciki maimakon rataye kanka, Allah ya ji kanka. Saƙo daga Amina Maman Twist Rijiyar Zaki. Ma'aikacin Ketco a shekar mai ɗaki, me kai ka faɗa da matan aure? Saƙo daga Sunusu Showboy. Duk abin da ya dame ka, ka roƙi Allah ya maka maganinsa, ba ka kashe kanka ba. Saƙo daga Safiya Umar Barkum. Su kuwa saƙonnin Abdulhamid Alhassan ‘yan gizo da kuma saƙon Ibrahim Burga Gunduwawa, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
To an gaishe ki da ƙoƙari, kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma sai rahoton gane muna hanya. Inda babbar kotun jihar Kano mai lamba 6 a bisa jagorancin mai shari'a Usman na Abba ta zartar da hukuncin rataya ga wani magidanci jim kaɗan da samunsa da laifin kashe matarsa har lahira tare da binne ta a cikin harabar gidan. Tun a ranar 2 ga watan Afrilun shekarar 2019 aka zargi Aminu Inuwa ɗan asalin Bauchin Yakubu da kashe matarsa Safara'u Mamman a can Ɗorayi jim kaɗan da ɓullar saɓani da takaddama a kan shauran tuwo tare da haƙa rami a harabar gidan kana ya binne ta. Makwabta sun ce haƙƙin rai ne ya damu Aminu har ya riƙa sambatu, kana aka fara gudanar da bincike har 'yan sanda suka haƙo gawar ita marigayiya Safara'u Mamman. Mai shari'a Usman na Abba ya zartar da hukuncin ne bayan da lauyan gwamnatin jihar Kano a shari'ar, wato barista Lamido Abba Soron Ɗinki, ya gabatar da shaidu har guda shida da kuma bayanan amsa laifi da shi wanda ake tuhuma ya furta ya kuma rubuta a wurin 'yan sanda da kuma hotunan gawar ita marigayiyar. Barista Mustapha Idris shine lauyan da ke kare wanda aka zartarwa da hukuncin rataya, wato Aminu Mamman.
Ana tuhumarsa ya kashe matarsa. Hukunci dai da aka yi shine ya yi masa rataya har zuwa mutuwarsa.
Ba wani zaɓi.
Zaɓi kuma yanzu ya rage gare mu idan muka ga da dalili da hujja ta yin appeal a ɗaukar ƙara domin kotu ta sama ta duba ta ga abin da ya dace.
A da dai an zargin ko akwai alamun zautuwa ga magidancin tun bayan da al'amarin ya faru. Sai dai barista Mustapha Idris ya ce za su ƙara gudanar da nazari akan hukuncin.
Duk da yana daga cikin mataki da aka yi kafin a yi shari'a, wanda tun farko alkali ya duba ya gani cewa ya danganta ya tsaya akan shari'ar, akan tuhumar ko bai dace, kuma alkali ya ga ya dace kuma ya dora har aka zo aka yi hukunci.
To a nan kuma kwamitin tsaro na bijilanta akan Karofi sun yi albishir na sayan sabon batirin mota domin sanyawa a motar gawa da wasu suka bi dare suka sace. Kawo Fulamba shine kwamandan kwamitin tsaro na bijilanta akan Karofi.
An zo an sace batiran da motar gawa, sai da aka ɗora gawa ma za a kai ta, sannan cewa aka ga ba batiran. Yanzu mataki na farko dai mun so batiran nan, mun mayar da motar gawan nan batiran. Yanzu ga batira na akai, ko yanzu ma aka yi mata ki za ta tashi, za a tafi aje a kai mamaci. To amma ina sanar da ku cewa su yaran da suka yi abu, mu mun san, mun bincika, an gaya mana su waye. Da yadda Allah sai mun kamo su.
Tun a makon da ya gabata ne aka cika da mamaki bayan da aka kammala sanya gawa a wata motar ɗaukar gawa, kana mutane suka shishiga suka zauna, ciki har da direba.
Sai dai da aka yi ta tashin motar ta ƙi tashi, sai aka fahimci cewa wani ya bi dare ya sace batir ɗin motar. A don haka ala tilas aka sauke gawar aka kuma nemi wata motar.
Sannan ina jan hankali da Allah da mutanen da suke ƙeriyar jikin masallacin Jalli. Ba mu da 'yan kwamiti a nan gurin, ba mu da 'yan kwamiti a gurin nan. Yaran nan suna zama jikin masallaci, jikin motar gawa da wajen mai kifi, suna shaye-shaye har dare. Da sun fuskanci mun kusan fitowa za su fice. Ya kamata a gurin nan mu sami 'yan kwamiti wanda za su ringa kawo mana labarin cewa ga yaran nan sun taru suna shaye-shayen nan, ko kuma su kamo mana su.
To a ɗazu ne kuma wani bawan Allah ya kawo tallafin ₦10,000 da wata baiwar Allah ta turo shi, ga kuma waɗanda suka amfana da magunguna.
Na gode ga wanda ya taimaka min da wannan magani, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya hore musu abin da suke nema. Usman ya Abubakar Ya'u, 5,100. Na gode, Ubangiji Allah ya ƙara buɗe. Allah ya bada abin da ake nema game da wannan taimako da ya min, Allah ya taimake shi shi ma. Ga magunguna an siyo min yanzu na karɓa, Allah ya saka da alkhairi.
Sunana Fatima Abubakar. Yusuf, wannan ciwon laka ne. Ga magani an rubuto min kuma an siyo min an kawo min. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. 4,925. Allah ya saka da alkhairi. Daga asibitin Murtala. Na gode.
Hakanan wani bawan Allah ya taimakawa da tsohon ma'aikacin nan na Kasko da ₦20,000 bayan da ya tausaya masa kan yadda yake sarrafa rai ɗore ya yi tuwo da shi a gidansa.
Ni ne Awwal Inusawa, ni ne ma'aikacin Kasko wanda na ritaya. Allah saka da alheri, Allah biya kuma Allah da za a addu'a ta alheri. Saboda haka an bani 20,000. Na gode, Allah saka da alheri. Allah ji kan mahaifa, Allah sa a gama lafiya. Na gode.
To ya maganar yin tuwo da rai ɗore, za a ci gaba da yi ko taliya za a koma ci?
Alhamdulillah, mutane sun taimaka min wallahi, na sai abinci da yawa wallahi. Allah ji kan mahaifa, Allah sa a gama lafiya.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Don haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir ya kasai da kuma Tukur S Tukur. Ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.